إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا
تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساء أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 20 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 21 ga watan 4 shekara ta 2022. Kamar kullum, gudunmuwar marayu. A takbir, a takbir! Yau ma kamar kullum bayin Allah sun aiko da gudunmuwa wa marayu. Akwai Yaqub Hashim Nuhu. Yaqub Hashim Nuhu ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Akwai Lawal Abdullahi, shi ma ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 500,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka da Yaƙub da Lawal Abdullahi, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka yi zuri'arsu albarka, Allah ka yi wa arzikinsu albarka, Allah ka tsare su daga kowace irin fitina, ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Idan suna da iyaye a raye, Allah ka yi wa iyayen albarka. Idan iyayensu sun riga mu, Allah ka lulluɓe iyayen da rahama. Da mu da su duka, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai wani kamfani Standard Chartered. Standard Chartered, wannan kamfani ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 250,000. Allah ka saka ma wannan kamfani da alkhairi. Masu kamfanin, Allah ka saka musu da alkhairi. Kamfanin, Allah ka yi masa albarka. Duk inda za su zuba jari a samu riba ta halal, Allah ka nuna musu, ka ninninka musu. Duk inda za su zuba kuɗi a samu matsala, Allah ka ba su ikon kaucewa. Akwai Professor Sani Ibrahim Doguwa. Farfesa sarkin karatu ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Umar Shehu Usman. Umar Shehu Usman shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Akwai Jamila Balaraba Ibrahim. Jamila Balaraba Ibrahim ita ma ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Da Farfesa sarkin karatu da Umar Shehu da Jamila Balaraba da wani bawan Allah sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 400,000. Waɗannan bayi naka, Allah ka musu albarka, Allah ka duke su albarka. Farfesa, Allah ya ƙara wa ilimi albarka, Allah ya ma jagoranci a cikin rayuwarka. Dukkan bukatun waɗannan bayi naka na alkhairi, Allah ka biya musu duniya da lahira. Duk sharrin da suke tsoro waɗannan bayi naka, Allah ka tsare su. Ya Allah, ka samu da su mu sha ruwan Alkausara da manzan Allah ranar tashin alkiyama. Akwai wani kamfani mai suna Habi Yusi. Habi Yusi, ban sani ba ko da Habibu da Yusufu ne suka yi haɗin gwiwa. Habi Yusi Ventures sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Sannan Ahmad Umar Abubakar shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000.
Akwai Aliyu Ibrahim, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Akwai Abdullahi Nuruddin, shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Su huɗu sun ba marayu 50,000 50,000, sun ba marayu gudunmuwar naira 200,000. Ya Allah, wannan kamfani Allah ka masa albarka. Allah ka ƙara bunƙasa tattalin arzikinsa. Shugabannin Allah ka musu albarka. Waɗannan bayi naka Ahmad da Aliyu da Abdullahi da suka ba marayu gudunmuwa, ya Allah ka tsare su da dukkan kowace irin fitina ta zamani. Allah ka tsare su daga duk abin da suke tsoro. Allah ka haɗa su da duk alkhairin da suke nema. Ya Allah ka yi zuri'ar su albarka, ka yi wa iyayensu albarka, ka yi wa iyalinsu albarka. Mu da su Allah ka samu na aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. To akwai Hajiya Binta. Hajiya Binta ta aiko marayu na farko atamfa turmi 10, ta ce a ɗinka wa marayu, ta ce kuma da buhun shinkafa domin marayu su ma su ci dafa duka. Ta ce ta san dole a ɗan buƙaci cash, saboda haka ta haɗo da naira 20,000. Hajiya Binta da ta ba da atamfa da shinkafa da kuɗi marayu, Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi mata albarka. In tana da 'ya'ya ka musu albarka, in tana da miji ka masa albarka, in ba ta da miji Allah ka ba ta miji na ƙwarai, ahlus sunna, mai tsoron Allah da za su zama na sunna. Ya Allah, idan iyayenta na da rai Allah ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Wasu bayin Allah su 16, kowa cikinsu ya ba marayu naira 20,000 20,000, sun haɗa wa marayu gudunmuwar naira 320,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka su 16, Allah ka san su. Ya Allah ka san bukatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Ya Allah ka san damuwoyinsu, Allah ka yaye musu. Ya Allah, da mu da su kai wa zuri'an mu albarka. Ya Allah kai wa iyayen mu albarka. Ya Allah, da mu da su ka sa mu cikin aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Sai wasu bayin Allah su uku, kowa ya ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000 30,000. Saboda haka su uku sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 90,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda uku, ya Allah ka san su, ka kwashe su ka zuba aljanna. Allah ka wa dukiyarsu albarka, ka wa rayuwarsu albarka. Ya Allah ka tsare su da musifin da muke ta fama da su a Najeriya. Sai wasu bayin Allah su 24, kowa ya ba maraya gudunmuwar naira 10,000, sun ba marayu gudunmuwar naira 240,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka Allah ka musu albarka, ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka. Ya Allah, in iyayensu na da rai ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Wasu bayin Allah da taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 764,900. Ya Allah, waɗannan bayi naka dukansu ka san su. Ya Allah, kowa ka san abin da ya bayar. Allah ka kwashe su duka ka zuba aljanna firdaus ran tashin alkiyama. Ya Allah ka sa suna cikin masu tsallaka siraɗi kamar walƙiya. Musifa ta kwanciyar kabari Allah ka musu sauƙi. Mu da su duka ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdaus ran tashin alkiyama, sallallahu alaihi wasallam. Sai masu miƙowa a nan cikin masallaci bayan an shigo sun ba marayu gudunmuwar naira 25,300. Ya Allah, duk waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ka san su, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da mai yawa, Allah duka ba su aljanna. Allah duka biya musu bukatunsu na alkhairi. Abinda aka tara wa marayu a yau naira 3,310,200. Naira 3,310,200. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa Allah ka musu albarka. Kun gaida bayin Allah duk da halin da ake ciki suke ta cire dukiyarsu suna ba marayu fi sabilillah. Jiya muna cewa an tara miliyan 4 a jiya kawai da naira wajen 700,000 bayin Allah suka ba da. Masu ba da kuɗin nan ba ba sa son kuɗin ba ne, suna da buƙata, iyalan suna da buƙata, yan uwan suna da buƙata, dangin suna da buƙata, matar shi na da buƙata, amma ya hana kowa ya ce ya ba maraya fi sabilillah. Allah ka musu albarka, Allah ka yi dukiyarsu albarka. Kullum ina ƙara ba ku tabbaci, gudunmuwar da kuka baiwa marayu, marayu za a tallafawa da ita. Ba kuna tara wani ya kwashe zuba aljihu ya cika wa rigarsa iska ba ne. Marayu da kuka ce za ku tallafawa, abin da kuka ba da sai ya isa kan wannan marayu da idan Allah maɗaukin sarki. Wannan ne yasa muka zaɓo mutane aminai muka danka musu wannan amana, kuma suna nan suna kula muku da wannan amana, kuma da yardar Allah sai sun isar da ita ga wannan marayu. Na sha gaya muku, duk wanda ya saya mun ko da fiwa wata da kuɗin maraya ko saya wa alarama, sai mun yi shari'a da shi gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Ba mu yadda wani ya ɗauki kwandala ta maraya ba mu ba, ba mu da buƙata, ba mu so. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya ci guba, ka ci kuɗin maraya ka ci wuta, ka ci kuɗin maraya ka ci bala'i.
Na gaya muku, duk wanda kuka ga yana aman wuta a ranar tashin alƙiyama, wanda ya cinye kuɗin marayu ne. Duk wanda ya karkatar da kwandala ta maraya ya tura cikinsa, kar ya ɗauka ya ci banza, musifa ya ci, ya ci bala'i. Ba zai gane ya ci bala'i ba sai an je lahira. A gaban al'umma manzon Allah zai rinka aman wuta, ana wane ne wannan? Ana wanda ya murƙushe haƙƙin marayu ne.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To kai su ta ka baro kai ka dawo. Allah rama ya dangana da su da wutar sa'ira. Allah ya ce lalle waɗanda suka ci dukiyar maraya da zalunci ba komai suka ci ba, wuta suka ci. Idan akwai wani maraya cikin ƴan uwanka da dangi da aka sa ka kula da shi, ka yi taka tsantsan. In kai abin da ya kamata, cikin sauƙi zaka je aljanna. Yanzu babban bala'in da yake faruwa a garin Abuja ɗin nan kenan. To kai su ta ka baro kai ka dawo.
Shugaba zai shigo ba.
Allah rama ya dangana da
Shugaba zai shigo, akwai wani ibzar da ya zo jiya. Shi ma zai shigo.
Ba komai suka ci ba, wuta suka ci. Idan akwai wani maraya cikin ƴan
Ba sani. Na je unguwanku, wannan ne ya kashe shi ne. Wannan mutumin, eh, man sani. Na je ta'aziyya yanzu. Daga can nake. Ta ara zai rabu na da unguwa. Kai kai kai. Ayya. Wata da ka kai jana'iza. Kai. Hawan jini. Lallai na je na masa ta'aziyya. Ana hanya ne?
Kike da rai, 'ya'yanki ba marayu ba ne. Ku taimaki marayu, Allah ya tausaya mana, ya yaye mana bala'in da muke fama da shi a wannan ƙasa. Musifa ga ta nan gabar da yamma, kudu da arewa. Ba samun duniya ba, inda za a zauna a ci. Ka samu duniyar, ka rasa inda za ka zauna ka ci duniyar. Mu taimaki marayu, mu kamun kafa, Allah ya yaye mana wannan musifar, wannan bala'in da muke ciki. Cikin wayanda suka haddasa mana shi hadda masu cin haƙƙin maraya, hadda masu cin dukiyar maraya. Duk inda aka zalunci maraya, maraya ya kuka, aka rasa mai kawo masa agaji, Allah sai ya sauko da bala'i a wannan wuri. Bala'in da muke fama da su, cikin waɗanda suka kawo hadda masu cin haƙƙin marayu. Mu tausaya wa marayu, Allah ya tausaya mana. Allah ka tausaya mana sanda za mu shiga kabari. Allah ka tausaya mana sanda za a ɗora itace a kanmu. Allah ka tausaya mana sanda ake cewa ga wata ƙofa nan a toshe ta.
Allah ka tausaya mana sanda muke cikin kabari babu kowa tare da mu, ba matanmu, ba 'ya'yanmu, ba mai kawo agaji. Allah ka tausaya mana a wannan lokaci. Mu tausaya wa marayu, Allah ya tausaya mana. Account number na marayu, JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Banki shine Jaiz Bank. Number account 000 455 3753, 000 455 3753. Allah ka gafarta mana. Ina muka kwana da rama, ina za mu tashi?
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah madaukin sarki ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka ani sa'a, dangane da as-sa'a. Suwa ke tambaya? Yas'alunaka ani sa'a, suna tambayar ka dangane da as-sa'a, ranar tashin alkiyama. Malamai suka ce su ne Qurayshawa da suka rayu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin wannan sura makiya ce, babu kuma Yahudawa a garin Makka. Annabi ya fara gwagwarmaya da Yahudawa ne bayan ya koma ina? Bayan ya koma Madina. To wannan ya nuna mutanen Makka su ne masu wannan tambayar. Ƙuraishawa da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ina? A garin Makka. Me suke tambaya? Suna tambaya ne ani sa'a, dangane da as-sa'a. Menene as-sa'a? As-sa'a tana ɗaukar ma'ana abubuwa guda uku. Tana ɗaukar ma'anan abubuwa guda uku. Abu na farko, tana ɗaukar ma'anar lokaci wanda ba a ƙiyasce shi ba, ɗan ƙaramin lokaci da ba a masa adadi ba. Ma'ana ta biyu, tana ɗaukan tashin alƙiyama. Tana ɗaukan tashin alƙiyama. Ma'ana ta uku, tana ɗaukan awa ɗaya. Ma'ana ta uku, tana ɗaukan menene? Awa ɗaya. Awa ɗaya ita ma ana kiranta menene? Ana kiranta as-sa'a. Ina fata an fahimci wannan. Na'am. Ma'ana ta huɗu take ɗauka, tana ɗaukan ma'anan lokacin da ake ciki. Lokacin da ake alwaqtul hadir, lokacin da ake ciki. Muka ce tana ɗaukan 1 bisa 24 na yini, shine minti 60 kenan ko? 1 bisa 24 na yini. Yini yana da awa nawa? Yana da awa 24. To awa ɗaya akan kira ta da me? As-sa'a. Na uku, tana ɗaukar ma'anar ranar tashin alƙiyama. Na huɗu, wanda malamai suka ƙara, suka ce tana wato lokacin da ake ciki. Ina fata an fahimci wannan. Ana iya cewa sarki zai zo, sai ka tambaya mata yaushe, sai aka ce as-sa'a. Ana nufin yaushe kenan? Yanzu yanzu nan zai zo, a wannan lokacin da ake ciki. Abu na biyu, lokacin da ba a kiyasta, ba a san yawansa ba, amma ɗan ƙaramin lokaci ne, shi ma ake kiran shi me? Akan kira shi sa'a. Na uku, awa ɗaya, ita ma aka kira ta as-sa'a. Hatta Larabawa su ma suna kiran awa ɗaya da as-sa'a, cewa yini yana da sa'a 24. Ma'ana ta ƙarshe shine ranar tashin alƙiyama. To amma a nan kalmar as-sa'a tana nufin ranar tashin alƙiyama ne. Allah ramma, Allah madaukin sarki ya ce wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم
Wannan sa'a da aka ambata guda biyu a cikin ayan da ma'anarsu ba ɗaya ba ne. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, ranan da kiyama za ta tsaya. Sa'a ta farko tana ba da ma'anar me? Kiyama. Yuqsimul mujrimuna, masu laifi zaka ji suna rantsewa suna cewa ma labisu, ba su zauna a duniya ba gaira sa'a, face awa ɗaya, face ɗan wani ƙaramin lokaci idan ba a haddada lokacin ba. Kenan sa'a ta farko tana nufin kiyama, sa'a ta biyu kuma tana nufin wayancan ma'anoni da muka ambata da kalmar sa'a take bayarwa. Allah ta'ala ya samu dace. Alƙur'ani mai girma ya kira kiyama da as-sa'a domin lokaci ne da kowa da kowa yake jira. Shi yasa tambayoyi suka yi yawa akan ranar tashin alkiyama. A nan gurin aka ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. A cikin suratul nazi'at nan ma Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Sai ce me?
فيم أنت من ذكراها.
A wani wurin sai ce yas'aluka nasu anis sa'a.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wannan tambayoyi ne da ake yi akan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ranar tashin alkiyama. Allah ya ce yas'alunaka anis sa'a, suna tambayan ka dangane da as-sa'a, ayyana mursaha, ay mata irsa'uha, mata wuqu'uha, mata istiqraruha, shine ayyana mursaha. Shi yasa akwai kugiyar da ake jefowa a cikin ruwa idan jirgin ruwa ya zo dab da gaba ana so ya tsaya, wacce za ta yi masa me? Za ta yi masa waigi ya tsaya. Ita ma ana kiranta mursad, saboda dakatar da jirgin ruwa da take yi idan yana tafiya, sai ya tsaya wuri ɗaya, sai ya zama ya tabbata a wuri ɗaya. To ayyana mursaha ai mata irsa'uha, yaushe ne kiyaman nan kai za ta tabbata? Wai a ba su date da time da kwanan wata da shekara na ran da za a yi tashin alkiyama. Allah mun gode maka da baka faɗa ba, da an faɗa su aka jiƙa wa aiki. Ah, to yanzu kaddara Ubangiji yanzu ya aiko ya ce to wannan kiyama za ta tsaya ranar 23 ga watan Disamba na wannan shekara. 23 ga watan me? Ga watan Disamba na wannan shekarar. Da Allah barin tafi ku tsakaninku da Allah. 'Yan jam'iyyun nan da suke ta convention za a ƙara? Akwai mai ƙara zuwa Congress? Wallahi ba su zuwa. 'Yan takarar nan da ke ta manne mannen takarda, wani yana nan ya ɗan da tarko sai ya yi gwamna, wani ya ɗan da tarko sai ya yi sanata, wani ya ɗana tarko sai an ce mai right honorable shi ba, wani ya ɗana tarko sai ya zama shugaban ƙasa. Yana nan yana ta ƙulle-ƙulle, aka zo aka ce mashi ranka da eh, ai ga aya ta sauka, kiyaman ma ashe duka 23 ga watan Disamba ne. Ai daga nan sai ya wuce masallaci, ba zai ƙara zuwa sakatariyar jam'iyya ba. Harkokin duniya duk tsayawa za su, harkokin duniya digi akwai abin da zai tafi daidai, komai tsayawa zai yi. Kasuwa za a daina zuwa, wani kan ma cin abinci da wuya zai iya yi, shan ruwa ya gagara. Waɗanda ba musulmai ba kuma su da ba su yadda ba, tun da ba su yadda da ayar da aka saukar ba, su kuma sai ta kallon musulmai suna musu dariya, suna cewa marasa hankali, su ci gaba da shagalinsu. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu matsala, rayuwa ba za ta tafi ba. Da Allah ya ɓoye kiyama ba a san ran da za ta faru ba, ai ni'ima ce. Kamar ran da za ka mutu ne. Yanzu yau aka sauko da aya aka ce baɗiwar haka za ka mutu, daga nan har baɗin ba ka ƙara cin abinci. Haka ne? In ka shirya yin aure a wannan shekarar duka fasa. Da an ce magana amarya ka ce wake magana amarya a halin da ake ciki. To amma da Allah ya ɓoye ranar fa, akwai wanda na sani har an sa ranar auren, An buga kati, ana ta rabon kati. Ya tafi wani assignment, kamin ya dawo ana gobe za a ɗaura auren. Kan hanyarsa ta dawowa ana ruwan sama, santsi ya ɗebe su, motar ta karo da bishiya, sai dai aka dawo da gawarsa. Ana gobe za a ɗaura aure, ana nan ana ta hidima, saboda ba san ranar zai mutu ba. Da an sani za a buga kati, za a sa rana, ba wanda zai saka. To Allah ya bari ilimin ya zama shi kaɗai yake da shi, don ku ci gaba da rayuwa har zuwa sanda ta Allah za ta kasance. In ya so ka yi rayuwar ɗan Sakkwato, ɗan Sakkwato zai tafi cin rani, aka ce shi za ka dawo, ya ce to da dai Abuja zan fara in yi shekara 20, daga nan in wuce Lakwaja in yi 17, daga nan in wuce Ilorin in yi 12, daga nan in ƙarasa Ogbomoso in yi 8, in wuce Bado in yi 21. In muka shiga Lagos kan sai an yi kamar 25, sai a shiga Shagamu sai a ɗan rushe kamar 17, sai a ƙarasa Fatakwal. Aka ce ah, kai ɗan Sakkwato sai lissafin shekaru kake yi, mutuwa fa? Ya ce a to ni ka biɗatta. Shi ba shi ke biɗanta ba, balle ya sa mata lokaci. Shi yanzu yana gaya maka program ɗinsa ne, duk inda mutuwa ta zo ta ce a dakata, daga nan kuma sai a dakata. Amma dai shi yanzu yana faɗa maka abin da ya tsara. To Allah ya ban mu mu ci gaba da tsara rayuwa, mu ci gaba da rayuwa cikin nishaɗi har sanda mutuwar za ta zo ko sanda kiyama za ta tsaya. Ba sani ba ko an gane. Wannan hikima ce babba. Allah mun gode maka. Kuma nan ne za a gane wanda ya bi Allah dan Allah, wanda yana nan bai san rana ba kuma ta same shi cikin bautar Allah, to ai dan Allah yake bautawa Allah. Da an faɗi ranar kuma akwai ɗan rainin wayo. In aka ce ai yanzu kamin ta tsaya sai a Disamba, sai ce ba matsala, in Allah ya kai mu watan Nuwamba to ai sai a tuba kuma sai a koma, sai ya ta shegantaka har sai an zo watan 11. Daga nan sai ya tare masallaci, ba zai fito ba har kiyama ta tsaya. Kaga wannan ɗan rainin wayo ne. To ba a san ranar ba, ka je ka zauna masallacin ta same ka. In ka ci gaba da yin tsiya kuma ta rutsa da kai kana aikata abin da ba daidai ba. Akwai hikima a cikin ko babu? Shine yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ya kira ranar tashin alkiyama da sunan as-sa'a saboda a nuna maka cikin gajeren lokaci kiyaman za ta tsaya, a yi duk abin da za a yi, a tura ɗan wuta wuta, a tura ɗan aljanna aljanna. Daga an fara hisabi an gama. Allah kai mana mai sauƙi. To shi yasa a wayannan ayoyin Allah ya kira ta da me? Da as-sa'a. A wani wurin ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Na'am.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Yace wa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون.
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة.
Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Ya yi gangaran. Ya sake cewa yawma taqumu sa'atu. Yublisul mujrim.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Duk wannan as-sa'atu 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 me yake magana akan sa? Tashin alkiyama. Yace wa ma amru sa'ati.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Wa ma amru sa'a, menene as-sa'a cikin wannan ayar?
Wani wurin ya ce wasa'atu.
والساعة أدهى وأمر.
Wasa'atu adaha wa amar. Menene as-sa'atu a cikin wannan aya? Tashin alkiyama. Duka shine ake kiran shi da as-sa'a, saboda kiyama Allah ya kira ta da sunaye da yawa a cikin Alqur'ani mai girma. Daga cikin suna akwai alkiyama. Yace la uqsimu.
لا أقسم بيوم القيامة.
Na'am.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
An kira ta kiyama saboda a wannan rana tsayuwa za a yi.
نعم.
Za a yi wata, Allah ka gafarta mana. Za a yi tsayuwa, a yi tsayuwa har kai matsayin da za ka ji mutane na cewa a roƙa mana Allah ya mana hisabi, in wutan ma za a kai mu, a kai mu wutan, saboda bala'i ya yi bala'i. A yi hisabi, ɗan aljanna tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Ba wa zai tafi aljanna, wa zai tafi wuta ake magana ba, tsayuwar ce ta kai. Shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Ranar da mutane za su
Ni na san ina son ga masa kaga ya post zan ga da shi. Ai na kira shi mun zaga.
Ya sa a ji.
Kaga duka ba sa. Sai aka kuma na ce mata ba sa ji. Sai ce to baya ɗinka aika. Idan muka sa na mata nan sashen maza ba zai yi ba. Sai amma a ciki za a samu sashe ɗaya da ɗaya. Na ce to akan a samu sashe ɗaya baya.
Mazirin Islam.
In dai sashe ɗaya zai yi maza su, sai a samu mata sashe ɗaya su ma sai su.
A lokacin kowa ta kansa yake. A wannan lokaci ana gaban Allah. Mai arziki ba ta arziki ake, ma ba ta ɗalibai ake ba. Mai martaba sarki ba ta dogarai ake ba. Ina sallama? Ba san inda sallama ba. Shugaban ƙasa ba ta su protocol ake ba. Ina ADC? Bai nan. Protocol ya gudu. Chief of staff ba san inda ya ba. IG ba san inda ya ba. Chief of army staff, chief of air ba tashi sama a ranar a jirgi, yana nan a ƙasa shi ma. Chief of naval shi ma yana nan. Gwamna, ina kwamishinoni da 'yan majalisa? Duk sun watse, ba kowa. Daga kai sai aikinka. Duk an taru, kuma abin tausayi, kowa tsirara haihuwar shi. Yadda ka zo duniya, wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
فرادى كما خلقناكم أول مرة.
Allah ya ce kun zo mana furada, kowa shi kadai. Da zaka zo duniya, kai da wa kuka zo? Shine kama khalaqnakum awwala marra. Kai kadai ka zo sanda zaka zo duniya. Ko Hassan da Husaini ba tare suke fitowa ba, dole ɗaya ya jira. Ko kai zaka fara wucewa ko ni? To wuce. Ba za su fito tare ba. Yadda ka zo duniyan nan kai kadai, Allah ya ce haka zaka zo gabansa kai kadai, kamar yadda muka halice ku a karan farko. Sai ce me? Wa taraktum.
وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم.
Ni'ima da shi a nan duniya sanda kuka zauna, to kun baro shi a can duniya sanda za ku zo. Sanda ka zo duniya, ka zo da hula, nan za ka batta. Ka zo da riga, nan za ka batta. Ka zo da wando, nan za ka bashi. Ka zo da mota, a nan za ka batta. Duk abin da ka san sanda ka faɗo duniyan nan ba da shi ka zo ba, a duniyan nan za ka bashi in za ka koma wajen Allah Maɗaukakin sarki. Shine wa taraktum ma kawwalnakum wara'a zuhurikum. Wai katuwar riga ce tana da manyan aljifai, aljihu 70,000.
Kuma jami'ar da ya kai ai ita ce.
Zai rinka cikawa yana juyewa aljanna har sai yayi sawu 70,000. Duk security aljanna babu wanda ya gan shi.
Da Allah ba aljanna ba, ko bila ka shiga ba sau 70,000 ba, sau bakwai, security bila ba su ganka ba, ya kamata a kore su ko bai kamata ba? Balle security aljanna. Yanzu kan ba da rashin hankali a ce ka jira wani zai saka aljihu ya kai ka aljanna, kuma ka saka a ciki. Duk mutanen da suka cika masallacin nan mun kai mutum 70,000. Yanzu Allah ya ce an tashi daga tafsirin nan, mai mota ya bar kayansa, mai mashin ya bari, wanda ya taho da kafa ya biyo tasi ba sai ya abin nan ba, wanda ya biyo keke napep duk ma matsala. Zan dura ko aljihu, kowa in kai shi gida. Tsakanin ku da Allah me za ku ce? Sai ku ce malamin Gombe na ya sha ƙwaya, tun da ni bana da gata. Amma ga wani sai ya ce zai zuba 70,000, kun ce ba matsala zai yi. Allah ka gafarta mana. To saboda wannan tsayuwar aka kira ta da taron da za a kira ta da yau mai jima'ukum li yawmil jam'i. Tara ta tarawa sai rana ɗaya a ce za a hukunta ka da dukkan laifin da kai wa Allah madaukin sarki. Kai Allah ka gafarta mana. Wani wurin Allah ya kira ta da yawmul fasl. Distinguish kaifa kawa wusa na to du'a hada su sai ai group, sai a tada tuta ɗaya sai su tafi. Malaman da suka ƙi gaskiya, suka ɓoye addini, suka ci amana al'umma, ba su gaya wa al'umma gaskiya ba, su ma a tattaro su a ce kufa, a ce mun sani mun take, to a tada group ɗaya a tada su zuwa wutar jahannama. Alƙalai da suka yi zalunci a shari'a, nan group ɗin alƙalai ne, a tara su a wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru, za a kora kafirai ran tashin alkiyama, ila jahannama, zuwa wutar jahannama, zumara, ƙungiya ƙungiya, group group. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito zai je masallaci, sai ga yan kasuwa sai hada hada ake yi, ana kasuwa ana ta ciniki. Sai manzo Allah ya daga murya musu magana, yace istajibu li rasulillahi ya ma'ashara tujjar, ya ku taron yan kasuwa, ku saurara ku ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take aka daina kasuwanci, farafa wa anaqahum ilaihi, duk suka dago kawunan su suna kallon manzon Allah su ji me zai su. Sai manzon Allah ya ce inna tujjara yusharuna yawmal qiyamati fi zumaril fujjari illa man taqallaha ta'ala wa aslaha. Manzon Allah ya ce dukkan yan kasuwa a zumara zumara ɗin nan da aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, to yan kasuwa kuma za a tara su ne fi zumaril fujjar, a group na fajirai, wasu fajirai masu baƙaƙen fuska da za a tara tawagar su zuwa wutar jahannama. To duk ɗan kasuwa a cikin wannan group za a tara shi. Sai manzon Allah ce illa man taqalla, sai dai wanda ya ji tsoron Allah a cikin kasuwancinsa, wa aslaha, ya kyautata a cikin kasuwancinsa, shi wannan yana tare da manzon Allah a aljanna ranar tashin alkiyama. Amma wanda ba wannan ba yana cikin wa? Yana cikin wannan group. Allah ka tsare mu. Shine yawma yajma'ukum li yawmil abinna hadha yawmul fasli. Allah ya ce jama'anakum wal awwalin. A wannan rana kuma za mu tara ku da waɗanda muka halitta tun can farko, duk za a tara ku a wannan lokaci. Allah ya kira ta da ranar gaskiya, ya ce zalikal yawmul haqq.
ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Allah maɗaukin sarki ya ce wannan ita ce rana ta gaskiya, ranar tashin alkiyama, ba cuwa-cuwa, ba wuru-wuru, ba murɗa-murɗa. Kotun Allah ba dama ka zo da lauya, kai da kanka za ka zo kai magana da Allah, ba wata kwana. Don ka iya surutu, surutun ka ba zai cece ka ba. A wace rana? A wannan ranar, shi da yawmul haq.
Zalikal yawmul haq, in ji Allah madaukin sarki. Allah ya kira ta da alqari'a.
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة.
Malamai suka ce an kira ta da alqari'a saboda tana ƙwanƙwasar zukatan bayi ranar tashin alkiyama da abubuwan ban tsoronta. Kowa ka gan shi a firce yake. An kira ta da yawmal zilzala. Allah ya ce idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, in ji Allah madaukin sarki. Ita wannan sura in kana karanta ta sai ka ɗauka kiyama ma ta tsaya, kamar kana kallon abu a gaban ka. Sai Allah ya ce mai a gaba?
وأخرجت الأرض أثقالها.
Idan aka girgiza ƙasa, ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da ke cikinta. Dukkan mu mun mutu muna cikin kaburbura, ƙasa za ta rinka jeho da mu waje.
وقال الإنسان ما لها.
Za ka ji mutum yana faɗa a wannan lokaci yana cewa malaha, wai wannan ƙasa me ya same ta? Ya ga bala'in da bai taɓa gani ba a wannan lokaci. Sai Allah ce
يومئذ تحدث أخبارها.
A wannan rana ƙasa za ta buɗi baki ta yi magana, ta rinka ba da labaranta, in ji Annabi Muhammad. Sabai suka ce wa ma akbaruha ya Rasulallah, menene labaran ƙasa da za ta bayar? Ya ce yawma izin tuhaddisu kulla abdin wa kulla amatin bima amila ala zahariha. Ƙasa za ta gaya wa kowane bawa da kowace baiwa abin da bawan da baiwan suka aikata akan ƙasa. Ƙasa za ta rinka ba da shaida akan ka a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Yawmal zilzala kenan. Wani wurin Allah ya kira ta da yawmul gashiya.
هل أتاك حديث الغاشية.
Allah madaukin sarki ya ce hal ataka hadisul gashiya, shin labarin algashiya ya zo maka? Me yasa aka kira ta da algashiya? Li'annaha tagshal khalaiqa bi ahwaliha. Rana ce da take lulluɓe dukkan halittun Allah madaukin sarki da abubuwan ban tsoro nata. Ita ce ranar tashin alkiyama. Kowa a firgice za ka gan shi. Ya Allah, ka sa muna cikin waɗanda ke da cikin natsuwa a wannan lokaci. Ya Allah, ya Allah, ka sa a wannan rana muna ƙarƙashin inuwa al'arshi.
مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce yau la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba ta da amfani, wala banun, haka nan 'ya'ya ba su da amfani. Dukiyar ka tara a nan ne ka ƙarya nake. In kana da kuɗi, mutum nawa suka yi ta'addanci aka zarta musu da hukuncin kisa saboda suna da kuɗi suka sha? Nawa suka yi ɓanna aka je kotu saboda suna da kuɗi suka sayi gaskiya da kuɗi? Nawa aka yi? Nan ne sai da ita.
Mun yi da shi zai zo, na bar shi a gida na taho saboda aikin tafsirin. Sai ya ce mun zai je wurin Dr. Abdulrahman, daga wurin Dr. Abdulrahman zai ƙara suna a zo a nan da shi kuma sha ruwa. Wannan layin kuma ba na iya kira da shi. Eh, mu sake jira mu gani, mun ga kafin mu ba da sai mu so su. Kaga ka ce striker. Allah shi lafiya. Ka gane, ina zuwa yanzu.
An ka gina gida daga Abuja nan sai ka samu wanda za su je su taya kafir har ƙarfe 12 na dare. In ka ce 12 ya fi haba, suna haba Alhaji, ai dare bai yi ba sosai. Ka san yanzu da daren da yini kusan duk abin ɗaya ne. Kana da kuɗi ke a duniya ake wannan. Walau tafadat aw tawana idratu, da ƴan uwanka da danginka za su yi rauni ko su yi ƙare, in dai kana da kuɗi za ka yi sababbi, za ka yi sabon kawu, kai sabon baffa, kai sabuwar yagana, kai sabuwar ya gwalgwal, kai sabuwar ya kumbo, kai sabuwar ya fendo, duk kai sabi. Ya ce wa badru timmin, watan da haskensa ya gama cika, in jakarka na cike da kuɗi, an zalathu badratuhu, jakarka sai ta sauko da wannan badaru timmin din. Menene badaru timmin? Kyakkyawar yarinya na ta anguwarku.
San kowa kin wanda ya rasa. In kana da kuɗi za a baka ko ba za a baka ba? Za a baka. Mahaddacin Qur'ani sai je nema a hana shi. Ka shigo ka bashi takardar sallama. To ka zo hira da irin rusheshiyar motar nan ta miliyan 87. Hiran ba a cikin mota ake, duk zafin nan ba a ji. Ana ɗan shan juice, ana ɗan shiga yanar gizo. In an gama fira za ta tafi, ya ce wai matan gidanku nan su nawa ne? Ta ce su uku ne da ita babata mu, su huɗu kenan. Ce to ba matsala, su uku ko ce a bata naira 250,000, ita kuma babatun da ita ta haifo mana a bata miliyan 1. Yaran gidan fa suna da yawa, gidan nan in ka ga yara suna fitowa ba matsala, ga miliyan 2 a ba su su raba. To shi ya baban yake? Ce yana nan dai ana ta fama da rayuwa. Ya ce ba matsala, a bashi miliyan 3. Ta juya za ta tafi, ka ce dakata dakata, ai na manta, kin san a wannan satin lokacin da na sai na ainihin wuce London, to daga nan na bi ta Liverpool Street, akwai sabbin lace lace Swiss da suka shigo, ba su ma fara zuwa Afirka ba, ina jin kan su shigo Afirka ma sai an yi shekara 7 nan gaba. To sai na ga ke kamata ki fara ɗaura su a wannan anguwar. Kowane ɗaya mun sayo shi 2000 American dollars, in kin buga kuɗin Najeriya miliyan 1 da wajen 300,000. Saboda haka na zo miki da set bakwai. Sai a ɗauko wata jaka sai a miƙa mata ta jazib, ta ga suna walƙiya. Na gode. Za ta tafi, ka ce a dakata dakata dakata, ai na manta, kin san last week na tafi Washington, akwai tsaraba da na zo miki da ita, to na ta bilimbituwa ban dawo ba, dan da na bi ta Bulgaria, daga nan tsarabar take tana cikin mota tun lokacin, sai yanzu na tuna, kin ga na ƙara mantawa. Menene tsarabar da aka zo mun? Ce kin san can Najeriya ne ake iPhone 13, su a America yanzu har an kai iPhone 15. Saboda haka ita ce na zo miki da ita, da ɗan wani agogo Rolex haka, a can ma ya kai dala 30,000. Da Allah dan Allah rama ya kira, za a sake jin labarin Allah rama in yarinyar nan ta shiga cikin gida. Ai sai ka ji mata suna alhamdulillah, yanzu aka samu tsayayye, an samu tsayayye. Sai ka ce shi Allah rama zaune yake, wai yanzu aka samu tsayayye yaro lahadin. Allah, wani tsohuwa in tana kusa ta share shawa ta ƙoshi, ta ce Allahu akbar, Allahu akbar, yarinyar nan ta asibi, billahi lazi tun tana karama mu tsofaffi muka gane tana da ƙashin arziki, gashi ya tabbata. Wannan wata tsohuwa ce ita ma ta ci rashawa, wato yarinya na karama ita irin ta irin ta suka gano tana da ƙashin arziki. Wa badratin min anzalatuhu badratuhu kenan. Wa kam mustashidin tatalazza jamratuhu. Zaka ga yaro yayi laifi, DPO na 'yan sanda ya fusata, ya kufula, ya ce in duk garin nan yan wanka ne sai ka kwana a kulle. Mustashidin tatalazza jamratuhu kenan. Idan shi wannan da jakasa ke cike da kuɗi ya zo a sarra na jawahu, ya ce ranka daɗe mu shiga daga ciki mu gana. Idan suka shiga suka gana, idan DPO ya fito, kun san abin da zai baku mamaki? Fanalar shirratuhu, wannan jijiyar wuyan da ta miƙe sai kaga ta koma ta kwanta, ka rasa yadda aka yi. Da baya fara, amma sai fito da murmushi, ya ce yaro ya sunan ga? Ga ce Idrisa. Ya ce Allah sarki, ai abun bayani, I now understand the true fact of the case. Wai ka ji duk da bai fahimci a kitse yake ba, sai zai faɗe da kitse yake. A mata za mu aje tafsirin mata. Wai sai yanzu ya fahimci true fact of the case. Ya ce an faɗa maka yaro ne mai hankali, wannan abin da ya faru ma ya faru ne accidentally. Da turanci guda ɗaya har ya gyara ajandar, wai ya faru ne accidentally. A duniya ake wannan, ana yi wannan a lahira? La yanfa'u malun wala banun. Me ke amfani?
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai wanda ya zo wa Allah da kubutacce zuciya ranar tashin alkiyama. Allah ka samu je wa Allah da lafiyayyen zuciya. Shine yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Allah ya ce fima
فيما
a ba ita muke da ba.
إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا
Allah ya ce kul, ka faɗa masu wannan tambaya ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna ma ilmuha inda rabbi, sanin ranar da kiyama za ta tsaya ilimin yana wajen Ubangiji na. La yujalliha li waqtiha, ba wanda zai iya bayyana ranar da kiyama za ta tsaya, ya bayyanar da ita ga lokacin, illa hu, sai shi Allah shi kadai ya sani. Kenan Annabi bai san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Da mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi yaushe kiyama za ta tsaya, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Da ya ce masa fa akbirni anis sa'a, manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'i. Ake tambayar bai fi mai tambayar sani ba. Kamar yadda mai tambayar bai sani ba, haka shi ma wanda aka tambayar bai sani ba. Sanin ranar kiyama babu wanda ya sani sai Allah madaukin sarki. Yana cikin makullan gaibi. Inna Allaha indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Wa ma tadari.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم قدير.
Waɗannan abubuwan banda Allah babu wanda ya san su. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, ran da kiyama za ta tsaya ba wanda ya san wannan sai Allah. Wa yunzilul ghaisa, idan hadari ya taso zai yi ruwa ko ba zai yi ruwa ba, akwai wanda ya sani? Ba ku ga wani yana da ruwa a drum, wai ga ruwan sama banza ya girgije rabin drum ɗinsa ya ture ya zubar, hadari ya ba da iska ya wuce, sai gashi ya fito yana neman yan garuwa. Da ya san ba za a yi ruwa ba zai zubar da ruwansa? Ba zai zubar da ruwansa ba. Wa yunzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham, jariri in yana cikin cikin mahaifiyarsa duk duniya ba wanda ya san menene. Tana yiwa ka ce akan je wajen likita ya yi sikanin, idan ya yi sikanin sai a ga ai ɗa namiji ne ko mace, ɗa ɗaya ne ko ‘yan tagwaye. Likita ya yi ƙoƙari, Allah ya ƙara wa likita ilimi. Yanzu ya gano mana ɗa ɗaya ne ko biyu, mata ne ko maza. To kadara ya gano ɗaya ɗa ɗaya ne kuma namiji, likita Allah ya ƙara karatu. Amma ga tambaya, wannan ɗa ɗayan namiji liman ne ko ladan? Ba ku an samu ba. Sarki ne ko waziri? Ba sani ba. Gwamna ne ko deputy gwamna ko chairman na local government? Dan majalisa ne ko sanata? Kafinta ne ko makanike? Kafinta ma na sama ko na ƙasa ko na tsakiya? Kusan kafintocin ba kashi kashi ne, wanda ya ciki akwai wanda ya sani? Talaka ne ko miloniya? Wa ya sani? Ai ba kana ciki ba ma, ko sanda yake yaro ƙarami ba san wane ne ba, sai ka girma ka zama, Allah kaɗai ya sani. Akwai wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya, sanda yake firamare da ya fito akwai wata yarinya sai ta tare shi a hanya ta buga shi da ƙasa ta ƙofar gidansu, kuma dole nan zai biya tafi makaranta. Kullum da safe za ta zo ta zauna, yana fitowa da ya zo sai ta tare shi, yana dan Allah ke bari, sai ta cacume shi, sai ta kada shi. Kullum rigarsa da ƙasa yake zuwa. Sai gashi ya zama gwamna a zamanin soja. Landan ko ya tambaya ce ina labarin wance, aka ce ai tana nan ta tsufa tana da rai. A ina take? Aka kwatanta masa gidan, ya ce to zan kai mata ziyara. Ya ɗabi bataliya ta sojoji ya dirka gidan. Sojoji suka zagaye gidan, ya shiga cikin gidan da jami'an tsaro da bindigogi ana muzurai. Tsohuwa ta ɗora hannu a ka ta sa ihu. Ya ce kin gane ni waye? Ta ce ban gane ba. Ya ce ni ne kike kadawa da ina ƙarami, kin tuno? Ta yi shiru. Ta ce kana nan da rai? Ya ce ai shi yasa na zo in rama, yau sai na rama. Tsohuwa ta fara kalmar shahada tun kafin ta ga mala'ikan mutuwa. Yasa aka rushe gidan, aka gina mata katafaren gida na zamani, aka haɗa mata kayan abinci da tsohuwa sai da ta yi sati tana kuka. Ya ce to yanzu na rama. Da Allah da ta san zai gwamna za ta kada shi? Ai ko babansa ba zai mai bulala ban ya san zai gwamna. In ma yi tsaya sai ce kayi sa'a, nan gaba za a ce ma your excellency, ba dan haka ba yau da ka gane kuskuren ka a gidan. Saboda shi ma tsoho ya iya cin rashawa. An gane karatun? Allah ka gafarta mana. To kenan me wannan yake nuna maka? Allah shi kadai san abin da ke ciki. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasubu gada. Me zaka samu gobe ko ya same ka ba wanda ya sani sai Allah. In na sai in na bi wannan hanya dan a ba zai ture ni ba, sai in fasa bi ba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To amma ban sani ba sai in bi. Kawai sai wani ɗan kurkura zai wuce da kai. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, babu wanda ya san inda zai mutu. In na san ba zan mutu ba Sai na je Ingila, har abada ba zan je Ingila ba. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? To amma baka sani ba, sai ka kai kanka da kanka, mala'ika yana can zaune yana jira ka kawo kanka ya murkushe. Allah ka gafarta mana. To shi yasa Allah ya ce la yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard. Sanin ran da kiyama za ta tsaya yayi nauyi a sama, yayi nauyi a ƙasa, ba wani mala'ika ko aljani ko dan adam da ya sani. Yas'alunaka, suna da tambayar ka, ka annaka hafiyun anha. Allah ya ce la ta'tikum, ba za ta zo muku ba, illa bagata, face za ta zo muku fuji'atan, unexpected, ba wanda ya shirya. Manzo Allah ya ce wasu na kasuwa, wani zai sai turmin zani, ya miƙa kuɗi, an miƙo masa, kami ya karɓa kiyama sai ta tsaya. Wani ya gyara wurin da zai ba dabbobinsa ruwa, kamin ya ba su kiyama ta tsaya. Manzon Allah ya ce wallahi akwai wanda ya ɗauko loma daga kwanan tuwo zai kai baki, yana cin abinci, ya ɗauko lomar, kamin ya kai baki kiyama za ta tsaya, shi ya faɗi a gefe, lomar ta faɗi a gefe. La ta'tikum illa bagata. Yas'alunaka, suna tambayar ka, ka annaka hafiyun anha, sai ka ce kai mai nacin tambaya ne wajen Allah sai ka san ranar. Ba haka kake ba. Su sun zo sai tambayar ka suke. In an ce alhafiyu shine mai nacin bincike, mai nacin tambaya, irin mutanen nan turawa ke ce kwashe ne. Kun san akwai wanda saboda tsabar tambayarsa kwashe ne ake faɗa masa. Muna da irin su tun a makaranta. Aka ce kurka faɗa musu inna ma ilmuha indallah, ilimin tashin alkiyama a wajen Allah yake. An sake maimaitawa domin a ƙara tabbatar da ilimin tashin alkiyama yana wajen wa? Allah ya ce walakin na aksaran nasi, sai dai mafiya yawan mutane, la ya'lamuna, ba su sani ba. Allah ka gafarta mana. Ba a san ranar ba, amma akwai alamu da manzon Allah ya ce alamu ne na tashin alkiyama. Shi yasa hadisin Jibrilu da ya ce mas mas'ulu anha bi alama min sa'ati min sa'ili, sai ya ce fa akbirni an amaratiha, to ka faɗa mu alamomin. Fa hal yanzuruna illa sa'ata?
فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها.
Kenan akwai ashradu sa'a, alamu na tashin alkiyama. In Allah ya kai mu gobe za mu ambaci wasu daga waɗannan alamu na tashin alkiyama. Akwai waɗanda sun riga sun faru a can baya, akwai waɗanda sun faru kuma har yanzu suna faruwa, akwai waɗanda su ba su faru ba, amma fa daga sanda suka fara faruwa ka riga ka makara. Da an fara ganin su to za a yi wa duniya ƙurin kus, ta zo ƙarshe. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Baki da suka kawo mana ziyara wannan majalisi, akwai Honorable Muhammad Bello Yakubu. Honorable shi ya zama memba a wannan majalisin yanzu, kusan ya fi ya kusa ya wuce bako, kamar yadda na faɗa duk shekara yana kai mana ziyara a wuraren da muke tafsiri. Akwai His Royal Highness Alhaji Dr. Usman Gazufi Inga Zufi, na faɗa daidai? Inga Kufi, ku gyara man sai na faɗi sunan sarki daidai. Inga Kufi, mun faɗa daidai yanzu? To zan sake maimaitawa. His Royal Highness Alhaji Dr. Usman Inga Kufi, Safeyi of Garki, na faɗa daidai? To ku ce Allahu Akbar. Mai martaba, muna godiya, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka ya Royal Highness. Allah ya maka jagoranci, Allah ya cika rayuwarka da albarka, Allah ya wa zuri'arka albarka, Allah ya gafarta wa magabatanka, Allah ya raya gidanka, Allah ya hana ka ganin bakin ciki a rayuwarka, Allah ya haɗa ka da duk alherin da kake nema a wajen Allah. Akwai gangaren mahadacin Alkur'ani mai girma, Alaramma Nasiru Gwandu, ya ziyarce mu, saboda haka ya zo ya karanta mana aya ɗaya ko biyu. To shine shi mun masa barka da zuwa. Shi ne.
أعوذ بالله من الشيطان
A da kyau, da kyau. A ina ne zai? Ok.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي
Martaba na so ya ce wani abu. Ko dama?
Kai, muna da lokaci kuwa?
Ba mu da lokaci gaskiya.
Amma
كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Gangaren sun yi tafsiri tare da shugaban ƙungiya na ƙasa a Yola kamar yadda kuke ta gani kullum. Kuma saboda tafiya da za a yi zuwa umra ya sa shugaba ya rufe tafsiri jiya. Ina fata an fahimci wannan. Mai girma gwamnan jihar Adamawa shekaran jiya na ga ya kai musu ziyara a wajen tafsiri, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. To wannan ne yasa suka rufe tafsiri domin a shigo kuma a ga iyali. Allah ya saka masa da alkhairi. Za mu ba mai martaba sarki ya dan faɗa mana ko kalma ɗaya ko kalma biyu ta shugabanci ya sa wa taron albarka. Muna godiya mai martaba. Sannan wani abin da zai baku sha'awa, shi honorable da muka gabatar a halin yanzu, Honorable Lisco, duk shekara shi ma sai ya yi walfaya ta marayu, maraya 100 yake yi wa duk shekara a can garin Gwandu. Yanzu haka mun samu tabbacin Allah yadda yana komawa za a yi wa'annan marayu guda 100 walfaya. Allah ya saka masa da alkhairi. A Gwandu yake yi duk shekara, bana ma zai yi Allah madaukin sarki ya amince. Allah ya ba da dama wata ran ka yi maraya 10,000 da yardar Ubangiji. Na'am.
Farko muna so mu yi godiya ne ga Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wannan lokaci. Muna so kuma mu yi godiya ne ga Sheikh Gundiri da kuma mai ja a ya saka mu da alheri.